Muslim ya ruwaito hadisi daga Abu Huraira cewa wata ran Annabi ya tafi makabarta, faƙala, da ya je makabartar ga addu'ar da yi, don haka sai ku haddace. Ga addu'ar shiga makabarta, ga kuma sallama shiga makabarta. Sallama ga waɗanda suke masu rai su ake cewa assalamu alaikum. Amma sallama ga waɗanda suke matattu ne a kwance cikin kaburbuka, sai aka ji Annabi ya ce: "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun, wadittu anna qad ra'ayna ikhwanana." Manzo Allah ya ce, amincin Allah ya tabbata gare ku, ya ku makwantai na mutane muminai. Dar, makwanta, kabari, gida, su ne makwancinsu, mutane ne muminai. Manzo Allah ya ce, mu kuma in Allah ya so muna nan za mu riske ku. To sai Annabi ya ce, kai, na so a ce ‘yan uwanmu sun gan mu, na so a ce mun ga ‘yan uwanmu. Wadittu anna qad ra'ayna ikhwanana, na so a ce mun ga ‘yan uwanmu, mu da ke rayuwa a yanzu, na so a ce mun ga ‘yan uwanmu. Qalu awalasna ikhwanaka ya Rasulallah? Manzo Allah ya ce, manzo Allah, kake cewa ka so a ce ka ga ‘yan uwa? Yau mu ba ‘yan uwanka ba ne? Qala antum ashabi, sai ya ce ku sahabbaina ne, ku almajiraina ne. Wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'du, yan uwanmu da nake cewa na so a ce mun gansu, su ne waɗanda za su zo a bayanmu. Faƙalu kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du? Faƙalu kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du? To yanzu ranar kiyama da za ka gane su, to ta yaya za ka iya gane su tun da yanzu ai ba su zo ba, sai daga baya za su zo? Ma'ana a kiyama za ku haɗu da su, to ya za ka yi ka gane su? Qalu kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du min ummatika ya Rasulullah? Waɗanda ba su zo ba yanzu, waɗanda za su zo daga baya cikin al'ummaka, ya za ka iya gane su ranar alkiyama, ya manzon Allah? Faƙala, sai manzon Allah ya ce, a ra'aita law anna rajulan lahu khailun, me kake gani a ce mutum yana da doki, gurrun muhajjalatun, wannan doki sai ya zama yana da fari a goshin shi, yana da fari a ƙafafuwan shi da hannun shi, shi suke kira danda fari biyar. Danda fari biyar, ga fari a goshin shi, ga fari a kafar shi ta dama da hagu, da haka zaka ga akwai dawakai masu haka, akan samu cikin wasu dabbobi ma haka. Annabi ya ce, to ku kaddara mutum yana da doki irin wannan mai fari a goshi da kafa da hannun shi, baina zaharai khailin duhmun duhmin buhmin, tsakanin dawakan da suke baƙaƙe sitik, duhumin baƙi sitik, buhumin baƙin ya kai matuƙa, dawakai ne baƙaƙe sitik, babu sirki a jikinsu na fari ko haske ko kaɗan. Sai zama kana da doki ƙwaya ɗaya wanda yake dandafari biyar ne ya faɗo cikinsu. Ala ya arifu khailahu? Wannan mutum ba zai iya gane wannan dokin nashi ƙwaya ɗaya da ya shigo cikin waɗannan ba? Qalu bala ya Rasulallah. Sahabbai suka ce, a zai iya ganewa. Kala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ce, fa innahum ya'tuna, to lallai su waɗannan yan uwa namu za su zo ranar alkiyama, wurran muhajjalina min alwudu, suna haske a fuskokinsu, suna haske a kafafuwansu da hannayensu saboda alwala da za su yi. Kun ji yadda Annabi zai gane al'umman musulmi da muka zo a bayan ya rasu. Ta hanya alwala da muke yi, haske zai juye mana, mana alwala za ta juye ta zama haske mana ranar alkiyama insha Allah. Wa ana faratuhum alal haud, manzon Allah ya ce zan rigaye su in je sai in tsaya a tafki na. Manzon Allah zai wuce sai je ya tsaya a tafki na haka. Duk wani al'umma annabi in ya zo sai ya wuce sai ya samu annabi a can. Ala, manzon Allah ya ce, sai dai kuma ku saurara fa ku ji, la yuzadanna rijalun an haudi, Za a rinka kaɗe wasu mutane daga tafkina, in suka to sai a rinka kaɗa su, a rinka korarsu, ana korarsu, ana wartaka su, ku koma, ku koma. Kama yuzadul ba'iru dal, kamar yadda raƙumi da ya ɓata, baƙon raƙumi idan ya shigo cikin raƙumanka sai ka rinka korar shi, kai ya shigo cikin raƙumanka kana korar shi. To haka mala'iku za su rinka korar wasu mutane cikin al'umma annabi, ga su nan sun taho wurin tafkin shi. Unadihim, annabi ya ce ni kuma sai rinka kiransu, ina cewa ala halumma, ku taho nan, ku taho, ku taho. Fa yuqalu, sai a ce da ni innahum qad baddalu ba'daka, bayanka sun sauya sun kawo wani addini. Fa aqulu, manzon Allah ya ce sai in ce suhqan suhqan, nesa da su, nesa da su, kar ku basu su matso, ku yi nesa da su, ku ƙara kaɗa su. To daga nan kuma sai wuta kenan. Wannan hadisi sahihi ne, na nan a cikin Sahih Muslim lamba ta 249. Yanzu kun ga wannan hadisi yana nuna falala alwala ko? Cewar ranar alkiyama alwala za ta bayyana wa mumini haske ce, yadda har annabi zai iya bambance al'ummar shi daga haka.